Miladiya 2025. A yau shugaban ƙungiya ta ƙasa a Sheikh Abdullahi Bala Lau yake shan ruwa tare da marayu 150 da masu kulawa da su a nan Yola, fadar jiha, inda muka haɗu a wannan zaure na wasanni da ke babban kwaleji ta tarayya ta horas da malamai da ke Yola. Ina wa shugaba maraba da zuwa da kuma gode masa bisa waɗannan hidimomi da yake yi saboda wato ya sanya farin ciki ga waɗannan 'ya'ya namu da kuma su ji cewa ko da sun rasa iyayensu da suka haife su, lallai suna da waɗansu iyaye waɗanda suke tare da su a kowane lokaci kuma suke fatan kullum su sa musu farin ciki. Wannan haɗuwa ita ce ta biyu. Bara shugaba ya yi kwatankwacin wannan, inda aka haɗu da marayu guda 60 da iyayensu. Bana kuma ya ruɓanya wannan yadda aka yi a bara, aka haɗu da marayu 150. Jiya kuma ya buɗe wato ba da tallafi ga marayu waɗanda aka tantance su, aka kuma ɗauki sabbi sama da wato iyalai 1000. Muna wa shugaba godiya, muna masa addu'a Allah Maɗaukaki Sarki ya albarkaci rayuwarsa da shi da iyalansa da zuri'arsa gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya kare su, Allah ya sa a gama lafiya. Mu da muke wannan kwamiti na kula da marayu, muna gode wa shugaba, muna kuma gode wa shugaba ta jiha Alhaji Abubakar Sahabu Magaji bisa ga goyon baya da yake bamu. Allah Maɗaukaki Sarki ya albarkaci rayuwarsu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukaki Sarki ya karɓi waɗannan ayyukan ya sanya su a cikin mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun ji jawabi daga bakin ciyaman namu na JIBWIS Orphans Care Committee na Adamawa State. Kafin mu kira Sheikh Usman Santuraki da ya zo ya nasiha a mintuna kaɗan, ina son isar da wata saƙo na musamman ga shugaba da kuma duk waɗanda suke nan. A harka Allah, wannan saƙo ya kwan biyu ina son isarwa, ina gani kamar yanzu kuma a gaban da ya dace nake son isar da wannan saƙon. A aikin da aka bamu, muna yin aikin na ƙarƙashin ciyaman namu na Orphans Care Committee na Adamawa State, Dr. Bashir Aliyu Imam, wanda har ga Allah kowane rana idan muka zauna lokutan da muke zama mitin, mu karan kanmu kwamiti, nasihan da yake mana dangane da wannan aiki ba abin da za mu ce sai dai godiya, domin bisa waɗannan nasihohi da yake mana, har ma ni kaina akwai abun da na fahimta a irin waɗansu kalmomi da yake furtawa, domin yana gaya mana amana ne aka bamu, mu riƙe amanan nan tsakaninmu da Allah. Muna cikin dubban mutane, ƙungiya ta ga dacewan ta ɗauke mu domin ta danƙa mana wannan amana. Abubuwa sun saura shekarar da ya gabata, ya bani na ajiye, na ajiye wayannan abubuwan ne, amma bisa nasihohi da yake mana sai na fahimci cewa yana da kyau in je in bari a cikin wasiya, domin ba ni ne nake riƙe da raina ba. Na je na samu iyalai, na nuna waɗansu ai kayayyaki da aka bani na ajiye, wannan ba mallaka na bane, mallaka ne na marayu, kuma ko da ba na raye a ɗauka a danƙawa wane, shine shugaba wanda aka ya bani wannan ajiya, domin wannan hakki ne ya kamata mu bar wasicci a kai, wanda mun bari. A halin yanzu da nake magana, kusan abubuwan da muka bari, hatta shinkafa, abinci ya kai buhu 200 da wani abu, Wayanda suka rage, ni ne na ajiye wannan abun, kuma da shi muka fara flag off na wannan aiki a jiya, wanda in mun gama watakila in je in goge wannan abun da ya saura kuma in bar shi a rubuce. Muna godiya da irin nasiha da yake mana da jan kunne da kuma faɗakar da mu wannan aiki in mun rike tsakaninmu da Allah, muka rike amana, to in Allah ya yarda ba mu da sakamako ya wuce aljanna firdausu. Muna godiya da irin nasiha da yake mana, kuma duk abin da muke yi muna tuntuban shugabanmu na jiya mu sanar da shi cewa ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Shi ne yake mana gera kan wasu abubuwa ko kuma ya ba mu go ahead mu yi wa'annan abubuwa ne. Muna masa godiya da kuma addu'an Ubangijin Allah ya tsawaita kwanakinsu gaba ɗaya da namu, ya sa mu rayu a cikin irin wannan aiki har iya rayuwarmu. Bayan wannan, uwa uba addu'an mu har kullum shi shugaba na national, ba mu da wata abun da yanzu muke da shi wanda za mu yi masa sai dai addu'a. Muna masa addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara wa dukiya albarka, ya ba shi nisan kwana mai amfani, ya sa kuma waɗannan ayyuka da suke yi Allah ya karɓa masa, ya sa a mizani na aikin alherinsa. Ba wani abun da za mu iya masa sai addu'a, domin duk mutumin da yake da tsare-tsare irin na shugaba, to ba abun da yake bukata shine a taimaka da addu'a, Ubangijin Allah ya ba shi nisan kwana da kuma dalilin cika wayannan tsare-tsare na ayyuka da ya sa a gaban shi. Muna fatan Allah ya taimake shi, ya taimake mu gaba ɗaya, ya tsare masa imaninsa da namu gaba ɗaya. A halin yanzu za mu so mu gayyaci alaramma, ɗaya daga cikin alarammomi, sannan kuma da shishe a Santuraki da su yi mana nasiha a takaice kafin shugaba ya yi jawabi. O, ba ta yi. Ba ta yi. Okay. An ce mun suspend. Na?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كثيرا. إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم، إخواني في الإسلام. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, da Allah ya sanya mu musulmai wanda suke ƙoƙarin tafiya akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a ƙarƙashin jagoranci na Sheikh Abdullahi Imam Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya da jagoranci.
Kuma muka taru a wannan jiha a ƙarƙashin jagoranci na shugaba na jihar Adamawa, Alhaji Sahabu, da kuma darekta na 'yan agaji. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara agaza musu bisa wannan ƙoƙari da shugaba yake yi da kuma mataimakansa. Allah ya ƙara albarka a cikin wannan himma da aka saka a gaba wurin ganin cewa marayu a kyautata musu. Kyautata wa maraya mun sani cewa alkhairi ne mai girman gaske, kuma duk wanda yake yin sa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni da wanda yake ɗaukar ɗawainiyar maraya, to kamar haka muke a gidan aljanna. Sai ya ɗaga yatsarsa ta tahiya da kuma yatsarsa ta tsakiya. Wannan ke nuna mana cewa wato suna da kusanci ƙwarai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gidan aljanna. To da dama mun sani cewa wannan ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin shi shugaba ya ƙirƙiri wannan aiki, kuma alhamdulillah mun sani akwai kafalatu shamila, akwai kafalatu aljuz'iyya. To alhamdulillah, cikin ikon Allah da shugaba yana ƙoƙari na ganin cewa dukkan waɗannan matakai na ɗaukar ɗawainiyar maraya yana daidai iyawarsa. Abinda muke roƙon Allah ya taimake shi, ya agaza masa, ya ƙara masa lafiya da aminci da kwanciyar hankali, ya ba shi kuma iko na ɗaukar dukkan waɗansu ƙalubale da suke tinkara sa da kuma ƙungiya da kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. To haƙiƙa aiki ne tadda muje. Saka Dr. Bashir Imam a wannan matsayi, shugaba ya yi dace. Mutum ne wanda mun zauna da shi, mutum ne mai son gaskiya, mai son riƙon amana, kuma mai son yin aiki tuƙuru. Don haka muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaka musu, ya agaza musu, ya kuma ba mu lada gaba ɗaya, sa aljanna ita ce sakamakonmu. Muna godiya shugaba, Allah ya ƙara maka iko da juriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A halin yanzu wanda zan gayyata, dole sai mun gayyato Sheikh, sai mun gayyato Alaramma Nasiru Gwandu ya iso wannan wurin, sannan watakila shi zai gayyata ma na musamman. Shugaba namu na national gaba ɗaya shi zai yi jawabi a halin yanzu. Muna roƙon 'yan agaji su taimaka da yaran nan su shiru domin isar da saƙo na musamman na shugaba. A Alaramma, fili domin ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه.
وتحبون كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan jihar Adamawa, Alhaji Sahabu Magaji, kwamiti na kulawa da marayu a nan jihar Adamawa, Dr. Bashir Imam Aliyu, da sauran 'yan kwamiti na shi, manyan maluma masu tafsirin Alƙur'ani mai girma, shugaban majalisar malamai na jihar Katsina Dr. Nasir, da Modibo Usman Santuraki, da sauran alaramomi da muke tare da su. Akwai bakinmu da su kawo mana ziyara daga jihar Borno, 'yan hawan local government, da sauran iyaye na marayu da 'ya'ya marayu. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka domin cin abinci tare da 'ya'ya marayu, saboda mu sanya musu farin ciki da murna su ga cewa har yanzu ba su rasa iyayensu ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da tausaya mana saboda irin wannan ayyuka da karɓi aiki.
Amin.
Iyaye mata da kuke kulawa da wayannan marayu, wannan amana Allah ya ba ku, ba kawai a ciyar da su abinci ba, a yi ƙoƙari su yi karatu, a nuna musu sanin Allah subhanahu wa ta'ala, a ba su tarbiyya na ƙwarai. Ina fata Allah ya ba ku ikon tsayawa kan wannan kwamitin da ke kulawa da tallafin marayu. Ina ƙara jinjina muku da Bashir da tawagar kan lafiya da samun goyon bayan shugaba na jiha, da fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara sakayya. Yanzu ma kafin mu hawo dangane da wannan jawabi, nake ganin wani alat na tallafi na taimako na marayu da tsohon minista na transport, wato injiniya Mu'azu Yaji, ya turo mini cewa shugaba ka tura mai da akawun na marayu, to ga gudunmawar naira miliyan 2.
Allahu Akbar.
Saboda haka ina addu'a Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
Da sauran waɗanda suke taimakawa ko ina. Ina fata sauran wurare a ko ina a Najeriya za a ci gaba da irin wannan, domin yin haka zai sa ‘ya'yan marayu su ji cewa har yanzu suna da iyaye kuma mun yi abin da ya kamata. Ina fata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai samu lokaci ya yi irin wannan cin abinci da shayarwa da ciyarwa tare da ‘ya'ya marayu, wanda haka zai sa ‘ya'ya marayu su ji cewa suna da uba kuma shugaban ƙasa. Haka nan gwamnoni su samu lokaci su yi irin wannan. Haka nan mai alfarma sarki musulmi su samu dama ya yi irin wannan. Waɗanda suke da hali, idan ana irin wannan, shi irin wannan zai sa ‘ya'yan marayu ba za su manta ba. A tarihinsa zai ba da labari. Na ga gwamnan Sokoto na cin abinci da waɗansu almajirai. Wannan ya bani sha'awa. Ya sa irin wannan almajirai har ma an sanya abinci a gaban gwamna ya ci, ya cokalinsa ya bashi, ya mayar. Ka gaya min ran da wannan yaro zai manta da irin wannan tarihi. Ba za su manta ba. Saboda haka muna neman yardar Allah madaukakin sarki Kan wannan aiki da muke yi, Allah ya arzuta mu da ikhlasi, ya yi ƙungiyar mu albarka, ya ƙara ba mu zaman lafiya, ya zama sanadiyan ba da gudunmawa da muka yi ya zama don taimakawa addinin mu da ƙasar mu da zaman lafiyar mu.
Amin. Amin.
Kullum nakan karanta wannan aya wanda zan rufe da shi: duk wanda Allah ya bashi amana na maraya, to ya ji tsoron Allah, ya riƙe shi da amana, bai san lokacin da Allah zai mai da nashi marayu ba. Idan ya kiyaye maraya, ya yi abin da ya kamata, ran da Allah ya sa ƴaƴansa suka zama ko marayu, sai Allah ya kawo waɗanda za su kula da shi ma da ƴaƴansa. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Na'am. Wannan aya kullum mukan karanta shi. Duk wanda aka ba shi amana maraya ya ji tsoron Allah, ba zai so ya mutu ya bar ƴaƴansa su tozarta su wadakanta ba. To ƴaƴan da aka ba shi su ma amana ne. Ya riƙe su da amana, ya ji tsoron Allah, ya sa duk abin da zai iya sakawa na tarbiyyar su da kulawa da su. Ina fata Allah ya ba mu ikon kulawa da yara marayu, Allah ya sanya musu albarka.
Amin.
Da yake babu lokaci, ana gab da lokacin sallan lisha da kuma sallan tarawih da yake a masallaci. Yana muku fatan alkhairi. Mun so da mun samu tsarabe-tsarabe da sauran maluma, musamman Dr. Nasir. Wato ya kamata a ce Dr. Nasir ya ce wani abu amma bai faɗa ba. Muna baka haƙuri saboda kalmar da zai zama to da tsada da tasiri, babu shakka, amma dai Allah muke roƙo ya ba da ladan wannan halarta da wannan ƙoƙari da aka yi.
Amin.
Allah ya sanya albarka da yawa.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga marayu wancan da ya sa su kafin da
Je da mic.
Da ba ku shi haka.
Je da mic.
Duka godiya shi ciyaman za su zo nan sai gaban nan ina sai ka fita su gaisa.
To kafin su zo, kafin ya ga wani gobe har yanzu ne.
To, bismillah. A halin yanzu shugaba zai zo ya gaisa da wanda ya gayyata marayu domin shan ruwa. Duk da haka, in an gama wannan, in state chairman ya yi jawabi na musamman, za su zo kuma a ɗauki hoto da su a ɗaki. Wannan muna ci gaba da addu'a Allah ya ɗaukaka mu da irin wannan shugaba wanda har kullum shi tausayawa na ƙasa yake yi, kuma musamman maraya. Ubangiji Allah ya ƙara masa ɗaukaka da kuma sanya wannan aiki a mizani na aikin alheri. Har ila yau ya ba shi nisan kwana mai amfani, ya tsare masa imanin da namu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. A takbir.